Mutane. To sai kuma aka ce mutanen sun balla mai haƙori, sun mai rotsi ranar Uhudu. Saboda haka ƙaryata ayoyi ne na Alƙur'ani. To yanzu nan Allah shi ya alƙawari, ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai kare ka daga mutane duk abin da za su yi. Kuma ce aka yi ya asimuka minan nasi, daga mutane. To sai kuma aka ce mutanen sun balla mai haƙori, sun mai rotsi ranar Uhudu. Saboda haka ƙaryata ayoyi ne na Alƙur'ani.
Ana cewa malam liman ne, ana cewa mutumin kirki ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. ‘Yan uwa, barkamu da dawowa wannan shiri namu mai albarka wanda muka ɗauki silsila na mayar da raddi da martani zuwa ga Yahaya ɗan Masussuka. Wannan mutumi da yake da'awar cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa kakkab bai aikata komai ba sai karatun Qur'ani. Babu wata kalma da Annabi ya furta don fito da bayanin Alƙur'ani fili mutane su fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai wata mu'amala ba wanda za a nuna mu'amala tana da muhimmanci har a taskance don mutane su samu abin koyi daga abin da aka taskance na rayuwar Annabi. Ya haɗa Masussuka ya karci ƙasa, lallai sai ya kawo ƙarshen dukkan wani abin da za a ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, don ya kafa tashi ɗariƙar, don ya kafa tashi tafarkin zuwa ga addini wanda yake ba na Allah ba. A wannan karo shine karo na 67 cikin warwaran shubuha da zamu wa Yahaya ɗan Masussuka kashi 100 insha Allahu. Mun jiyo shi ne da bakinsa yake bayanin ƙaryata wani abin da ya faru, haditha da ya faru a yaƙin Uhudu. Wanda a wannan yaƙi lallai Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa ya jarabi muminai, wanda ta kai ga muminai sun juya baya. Ya tabbata cikin hadisi cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafirai sun kai inda yake har suka ji masa rauni. Ya ɗan Masussuka ya ɗauko wannan hadisin ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba yana ƙaryatawa. Ya gwama tsakanin wannan hadisa na abin da ya faru na jiwa manzon Allah rauni da kuma aya cikin Alkur'ani mai girma. Ya haɗe su waje guda, sai ya haɗa su suka ci karo da juna. Don haka sai yake cewa don me za a ce ga abin da ya faru ga manzon Allah bayan ga abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa cewa wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai tsare ka daga mutane. Da haka ya ce hadisin da ya bayana cewa an ji wa manzon Allah rauni, ya ce wannan hadisi ƙarya ne, ya ci karo da wannan aya. To za mu shiga cikin Alkur'ani mai girma insha Allahu don mu warware wannan shubuha tashi a matsayin shubuha na 67 insha Allahu cikin 100 da muke fata za mu yi masa. Ya haɗa Masussuka, idan muka koma cikin Alkur'ani za mu ɗauki ɗan yatsa mu dangwala akan wasu ayoyin Alkur'ani, sannan mu tambaye ka ya za ka warware mana su. A wajen ya haɗa Masussuka, faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Ya ɗan Masussuka zai iya fitowa ya buga ƙirji ya karyata wannan aya, domin ayar ta yi bayanin cewa ana kashe annabawa. Waɗanda wato suke Banu Isra'ila sun kashe annabawan Allah. Sai sa Allah ya ce abin da ya faru gare su dalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi. Sai Allah ce wa yaqtuluna nabiyina, kuma suna kashe annabawa, in ji Ubangiji, kuma gashi Alkur'ani ya kawo. Kaga nan ba wai magana an ji wa annabi rauni ba, a ga wasu ma suna kashe annabawa. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya ce innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina bighairi alhaq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nasi fabashshirhum bi'adhabin alim. Allah ce lalle waɗannan da suke kafircewa ayoyin Allah kuma suke kashe annabawa ba bisa cancanta ba, kuma suke kashe dukkan wani mai umarni da adalci cikin mutane. Allah ce ire-iren waɗannan mutane kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Gashi aya ta nuna mana cewa ana ma kashe annabawa, ba wai ma magana a ji musu rauni ko a fasa musu goshi ba, a amma kashe su su bar duniya gaba ɗaya. A wajen Yahaya ɗan Masussuka waɗannan ayoyi dukkaninsu zai ce ƙarya ne, saboda sun ci karo da wasu ayoyi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayani, inda Allah yake cewa zai taimaki manzanni. Da haka a wajen Yahaya ɗan Masussuka waɗannan ayoyi da muka kawo su ƙarya ne.
Domin sun ci karo da faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lallai za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani a wannan rayuwa ta duniya da kuma ranar da shaidu za su tsaya. Da haka a wajen Yahaya Ɗan Masussuka, waɗancan ayoyi da muka kawo su da Allah ya nuna cewa ana ma kashe annabawa, zai ƙaryata su saboda zai ce sun ci karo da wannan aya. Domin ayar Allah ya ce lallai zai taimaki manzanni, to amma ya aka yi ba su samu taimakon ba har ya zamanto aka kashe su? Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Ubangiji ya wajabta cewa shi zai rinjaye shi da manzanninsa. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun. Lallai kalmar mu ta rigaya ga bayinmu waɗanda suke manzanni. Allah ce lallai su ɗin ababen taimako ne, za a taimake su. Wa inna jundana lahumul ghalibuna, kuma rundunar mu su ne masu rinjaye. Da haka Yahaya Ɗan Masussuka zai ɗauki ko in ma ya ɗauki wancan ayoyi da muka kawo wanda Ubangiji ya tabbatar da cewa ana kashe annabawa, ko da ya ɗauki waɗannan ayoyi da Ubangiji ya tabbatar da cewa zai taimaki manzanninsa, ko da ya zamanto bai fahimci ayoyin ba gaba ɗayansu, wanda manufar wannan shiri namu shine mu fahimtar da shi ma'anar wallahu ya asimuka minan nasi. Da haka waɗannan ayoyi da muka kawo su dukkaninsu babu cin karo a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na manzo, annabi mafificin daraja, da haka Allah zai jarrabe shi da wasu abubuwa. Allah ya bayani umuman a cikin wasu ayoyi cewa zai jarrabi waɗanda suke muminai, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Sai Ubangiji ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna jarraban ku da abubuwa na alkhairi da kuma abubuwa na sharri a matsayin jarrabawa, in ji Ubangiji. Kaga Allah ce wa nabluukum bisharri, muna jarraban ku da abubuwan da zukatan ku ba sa so. Daga ciki akwai a jiwa mutum rauni ko a masa wani abin da zai zamanto bai ji daɗi ba. Haka nan Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina. Lallai tabbas sai mun jarrabe ku har sai an ware waɗanda suke masu ƙoƙari a cikin ku da kuma masu haƙuri, in ji Ubangiji. Waɗannan ayoyi sun game kowa da kowa, da annabawa da waɗanda suke ba annabawa ba. Domin Allah ce wala nabluwannakum, lallai sai mun jarrabe ku. Cewa za mu jarrabe ku wannan bai fitar da annabawa ba. In ma ka ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na annabi guda, Allah ya bayana cewa wani abu mara daɗi yana iya samun sa. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ce in tusibka hasanatun tasu'uhum, idan wani abu kyakkyawa ya same ka yakan bakanta musu. Wa in tusibka sayyi'atun, koko idan wato wa in tusibka sayyi'atun, idan wani abu mummuna ya same ka, yaquluna, sai ka ji sun ce qad akhadna amrana, wato lalle mu mun riƙe wato al'amarin mu, sai su juya baya suna masu kawar da kai. Waɗannan ayoyi da muka kawo cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wani abu mara daɗi yana iya samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan bai ci karo da wallahu ya'simuka minan nasi ba. Yanzu abin da ya rage mana shine mu haɗa wallahu ya'simuka minan nasi, sannan mu ɗauko faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala inna lanansuru rusulana, lalle mu za mu taimaki manzanninmu, da faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, lalle Allah ya wajabta zai rinjaye shi da manzanninsa. Sannan mu ɗauko faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala wato inna lanansuru rusulana, kamar yadda na kawo, mu haɗa waɗannan ayoyi da kuma wallahu ya'simuka minan nas, da kuma ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, da kuma faɗin Ubangiji fa sayakfikahumullah. Mu ɗauko waɗannan ayoyi da dukkaninsu Allah ya tabbatar da cewa zai ba da taimakonsa ga annabi da waɗanda suke muminai, sai mu gwamutsa su, mu haɗa su da wannan aya da muka kawo ko ayoyi da muka kawo cewa Ubangiji ya ba mu labari an kashe annabawa, an kashe manzanni, kamar yadda Allah Ubangiji ya faɗa cewa zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq. Sai mu haɗe tsakanin waɗannan ayoyi. Me ayoyin suke nufi? Ta ya za mu haɗe su kuma ya zamanto mai sauraro ya fahimta, cikin masu sauraro har da Yahaya Ɗan Masussuka? Manzanni da mutanen kirki, menene hadafinsu? Menene nasararsu? Nasararsu su rayu ko addini ya rayu? Nasararsu shine addini ya rayu. Suna iya sadaukar da rayukansu da dukiyoyinsu domin addini ya wanzu. To tunda wannan shine manufarsu, sai Allah ya ce lallai zai taimake su akan wannan manufa na taimakon addinin da kuma yaɗa addinin. Amma taimakon da Allah ya ce zai ba su subhanahu wata'ala, wannan bai shafi kare su ga wani abu mummuna ya same su ba. Wani abu mummuna yana iya samun su kamar yadda muka kawo ayoyi, har ma ta kai ga an kashe su.
amma ba a iya kashe addinin su. Ana iya ji musu rauni, amma ba a iya durƙusar da ci gaban addinin su. To tunda wannan shine manufarsu, sai Allah ce zai taimake su akan wannan manufar. Ba wai sun zo duniya ne kawai don su ci su rayu ba ko don su ji daɗi ba, a'a, sun zo ne don su yaɗa addinin Allah kuma addinin Allah ya nasara. To tunda wannan shine manufarsu, sai Allah ce zai taimake su. Da haka inna lanansuru rusulana da kuma wallahu ya'simuka minan nasi da kuma kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli, wannan aya suna magana ne akan nasarar addini, kuma shine abin da mutanen kirki da annabawa suke nema. Da haka akan wannan Allah zai taimake su. Amma wani abu ya same su na aje musu rauni, ko wani abu ya same su na rashin lafiya, ko wani abu ya same su na zuban jini a jikinsu, wannan wani abu ne da Allah ya hukunta ya kaddara zai iya samun su, ba don komai ba sai don ya ɗaukaki darajar su a wajensa. Amma kuma wallahu ya asimuka minan nas tana nan, domin Allah zai kare su, zai kare manzon Allah har addini ya yi nasara. Amma wannan kuma ba zai kore samuwar wani abu mara daɗi ya samu Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To a wajen ya haɗan masu suka al'amura sun rikice masa, saboda Bahaushe ya ce ƙaramin su wato ƙaramin sani kukumi. Da ya zamanto baka da sani, zaka yi ta kai komo ne waje ɗaya, baka fahimta ba, ka batar da waɗanda suke mabiyanka. Da haka Ubangiji muna roƙonka ka raba mu da sharrin ya haɗan masu suka da ire-irensa, ka tabbatar da mu akan addinin gaskiya. Ya Ubangiji, ka karɓi rayuwar mu akan addinin gaskiya. Wannan shine ƙarshen wannan wato raddi da zami kashi na 67, wanda kashi na 68 insha Allah yana tafi idan Allah ya ara mana rayuwa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan gaskiya. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.